Jamhuriyar Musulunci na Iran ta rubuta ma Majalisar Ɗinkin Duniya da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya takarda cewa muddin ƙasar Amurka ko Isra'ila suka ƙaddamar mata da hari, duk ƙanƙantan hari ko mun ƙanƙantan shi, to za ta ɗauke shi a matsayin babban hari ne, kuma za ta mai da mummunan martani na sansanonin sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, ƙasar Isra'ila, sannan da jiragen ruwan yaƙi na Amurka da ke gaɓan teku a zagaye da yankin Gabas ta Tsakiya, da duk wani ƙaddarori na Amurka mallakinta da ke ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya za su fuskanci hukunci, kuma za su ɗanɗani roman demokradiyya na makamai masu linzami na ƙasar Iran. Wato ƙasar Iran ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaya mata ne saboda kada ma ya zo ya faru a zo ana cewa ba ta daidai ba ko ta take dokoki, saboda ita ba ta neman yaƙi. A wani tattaunawa da aka yi a gidan talabijin na MSNBC, ministan harkokin wajen Iran Sayyid Abbas Araghchi ya ce a yaushe ƙasar Iran a shirye take wurin karɓar sulhu da diplomasiya, kuma a shirye take wurin yaƙi da mai da martani. Duk abin da aka zo musu da shi suna da ansan da za su bayar, kuma ko menene zai faru, ƙasar su ƙasar su ce, ba wanda ya isa musu ƙarfa ƙarfa. Kuma menene, ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. A wannan yanayi da ake ciki mai sarƙaƙiya, mai wahala, to wai menene dole sai ita Amurkan ta kai ma Iran hari ko da ɗan kaɗan ne? Akwai rahotanni da Amurkan ta ce ɗan kaɗan za ta kai hari. Saboda mene? Magoya bayan shugaba Trump masu son yaƙi ko ta halin yaya, wasu suna da hannun jari a kamfanonin sai da makamai da sai da albaru.
Muna so mu gaya mai girma Bola Asiwaju Tinubu. Tun da gwamnan Abba ya biyo shi, muka gaya masa ba shi da 'yan dangwale. 'Yan riga da sitati ne suka biyo shi. Masu son su ji alert, masu son su ji ɗiɗim da dala uwar kuɗi. Mu 'yan aƙida ne. Mu rufe balangar ne na mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso.
Gaskiya ne.
Ya sa muka gaya masa cewa wallahi azimu ba mai girma Bola Ahmadu Tinubu ba. Ina so mu gaya maka, wala ko Tinubu ya mata ne a jihar Kano da arewacinta, mai girma Alshek Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso baka fura dakan iblisai uban mara uba.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi za mu yi. Ita siyasa ra'ayi ce, yanci ce, kuma kai ka riga ka sani idan ana neman uban dawa mai riƙe daji akwai tsauri sai mai girma Rabi'u Musa.
Wannan haka yake.
Mai girma Bola Ahmed Tinubu, kai shugaban kasa ne, amma ka san mai gidanka a siyasa, babanka a siyasa, mai girma injiniya
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan gaskiya.
Ina so in gaya maka, kaga zaɓen cika gurbi, kaga karɓar gwamna Abba a Indo Stadium, kaga yanda ta kaya, to ka sani yan dangwale mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya Ayin Jafar ta ƙwace gida gidanta.
Sai abin da oga ya ce. Gaskiya ne.
Saboda haka Tijjani Gandu ya gaya maka gida gida ta tsage.
Yawwa.
Na can fa sai kun dage.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko baka dage bayan da ka ɗau mota ba fasinja ta gwale ta zo maka daga ita sai direba. Ina mai tabbatar maka da cewa
Matattun 'yan siyasa.
Ɗan tumfafiya, ɗan tumfafiya, yau a ce ƙwaƙwalwa ta birkice, mutum ya haukace, shi ake ɗaukowa a niƙe shi, shaƙensa kawai za a yi masa, zuba a cikin ɗan kwaroron biro, a busa masa hanci, a busa masa hanci, mahaukaci immediately hankalinsa ike dawowa. Kun manta a ƙasar Hausa idan mutum ya samu tarin fuka ko tarin TB, tuberculosis, ko asma, iyayenmu da kakanninmu gudan tumfafiya, ɗan tumfafiya suke ɗaukowa su fasa shi, su tura gawayi a ciki, a zuba ruwa a ciki, idan ya yi awa ɗaya a juya ruwan a bawa mutum, wannan tarin babu shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saiwar tumfafiya ita ce fa wadda ake jikata a bawa mutum ya sha, ya amayar da shawarar da ta daskare a cikinsa ta abin nan, an ba da amayau. Yau gashi a sanadin Ramadana ya sa na ɗauko ganyen tumfafiya, busasshen ganyen tumfafiya, murza shi, zuba shi a huta, ki tsuguna, in dai jini yana zuba ya ki tsayawa.
Ki ga ikon Allah wajen tsayawar zubar jinin.